Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa majinyata a asibitin Murtala sun musanta bayanan kwamishiniyar jin ƙai ta jihar Kano Amina HOD kan dambarwarta da likita. Wani mutum da ake zarginsa da ƙwarewa wajen karɓar kuɗaɗen maƙaraya a harabar kotuna da nufin shige musu gaba a shari'a, yanzu haka ya gurfana gaban kotu har ma kuma alƙali ya tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Mazauna unguwar Daɓai sun nemi ɗaukin mahukunta sakamakon yadda suka ce kwamitin 'yan sintiri a yankin na cin zarafinsu ta hanyar duka da kuma yi musu barazana. Za ku ji yadda wata mata ta zargi wani lauya da lalata mata rayuwa har ma kuma yake barazana ga rayuwarta. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne da batun yaran nan 'yan jihar Kano da aka kama a lokacin zanga-zanga bisa zargin ɗaga tutar ƙasar Rasha. Yau dai za a iya cewa Allah ya yi aure da marar kwabo, inda waɗannan yara suka shaƙi iskar 'yanci bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a sake su. Wannan dai ya biyo bayan terere a idon duniya da kiraye-kirayen ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ɗaiɗaikun mutane. Barista Ɗantani shine zakakurin lauyan da ya kai gwauro ya kai mari ba ko sisin kwabo wajen ganin waɗannan yara sun samu sararawa, ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani a kai.
Alhamdulillahi, Attorney General ƙarƙashin iko da yake da shi na sashi na 174 ya yi amfani da daman da yake da shi bisa umarnin shugaban ƙasa ya tsayar da ƙara da ake tuhuman yaran a 76 yaran Kano, a 44 yaran Kaduna. To muna godiya ga dukkan jama'a, malamanmu, fastocinmu da duk jama'a da suka yi addu'a. Godiya kuma ga musamman ga lauyoyi da muka jagoranci wannan gwagwarmaya. Godiya kuma ga shi gwamnan Kano da ya nuna concern tun jiya muke magana da shi, ya nuna concern sosai akan yaran. Ya turo delegation.
Wani abin da ya ɗaure wa jama'a da dama kai game da samun 'yancin waɗannan yara shine yadda lauyansu ya sanar da cewa gwamna ya tabbatar masa cewa ba shi da masaniyar waɗannan yara suna tsare har tsawon lokacin. Ga Barista Ɗantani.
Gaskiya gwamna ya nuna alhinin shi sosai, kuma ya faɗa min cewa wallahi tallahi bai san da cewa an tafi da yaran nan. An ba shi report akan an kama yara, kuma aka ce za a yi bincike akan yara, kuma duk wanda aka same shi da laifi za a gurfanar da shi. Ba a bambanta mashi cewa ga shekarunsu ko kuma akwai ƙananan yara a ciki. Kawai an ce mashi mutanen da aka kama, an kama su kuma su ne masu sponsor, kamar ɗaukan nauyin wannan protest ɗin. Information da aka bashi kenan. To tun daga nan kuma ba ƙara briefing ɗin shi ba.
To sai dai ga mamaki, tun lokacin da aka tsare waɗannan yara, gwamnatin Kano ta tabbatar wa duniya cewa an kama su, har ma ta yi ƙarin bayani ga sashen Hausa na BBC ta bakin kwamishinan shari'a na jihar, Barista Haruna Isa Dederi. Tun a ranar 1 ga watan Agustar wannan shekara ne zanga-zangar tsadar ƙuncin rayuwa ta ɓarke a sassan ƙasar nan, sai dai a gurare da dama ta rikide zuwa tarzoma. Ko a nan Kano an tafka asarar dukiya mai yawa, abin da ya sanya gwamnatin ta kama matasa da dama sannan ta gurfanar da su a gaban kotu.
In ma na gano 'yan sanda sai ka ga sun tsara hanya suna biɗar cin hanci, ba su tsara motar gwamna, ba su tsara motar sarki, sai dai motar talaka.
Yanzu kuma shirin zai duba batun turka-turkan nan da take faruwa tsakanin ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen Kano da kwamishiniyar jin ƙai bisa zarginta da cin zarafin wata likita tana kan bakin aikinta, inda a yau shaidun gani da ido kuma masu jinya a asibitin Murtalar suka musanta bayanin da kwamishiniyar ta yi. Wasu daga cikin iyaye da suke jinyar 'ya'yansu lokacin da aka samu waccan sa'insa tsakanin likitar mai suna Dr. Nusaiba Da kwamishiniyar ma'aikatar jin ƙai Hajiya Amina HOD a daren Juma'ar da ta gabata sun ce abin da kwamishiniyar ta yi da wanda ta shaida manema labarai ba haka yake ba, wato dai akwai lam'a a bayanan da ta yi. Masu jinyar dai sun shaida wa filin Inda Ranka cewa sun yi iya ƙoƙarinsu wajen rarrashin kwamishiniyar lokacin da take zabga bambami ga likitar, amma ta yi ƙememe, lamarin da ya sanya suka ƙyale ta. A cewarsu suna daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin ba ta haƙuri duk da jinyar 'ya'yansu da suke yi.
Lokacin dai da na zo na tarar da abun, to lokacin da take cewa ta zagaya bata samu magunguna ba, ita kuma likitan take ce mata ta bari to ai wa yarinyar nan wannan allurar ƙwaya ɗaya, ya so da safe sai a samo wannan allurar sai a yi mata. To suka rabu da ita a haka har ta shiga ɗaki. Daga baya ita wannan patient ɗin sai ta dawo ta ƙwanƙwasa likita ƙofa.
Ta kira waya ta fashe da kuka tana cewa wai ta kawo yarinyar ta gashi nan an wulaƙanta ta. Sai ga wannan kwamishina ta zo. Tana ta faɗa ya za a yi a kawo patient a ce ba za ta kula musu da ita ba, tana aiki a ƙarƙashin mu, wallahi ta yi ta aikinta.
Malam Gambo Tanko na ɗaya daga cikin masu aiki lokacin da abin ya faru, shi ma ya mana ƙarin haske.
Abin da ya faru, ta rubuta mata magani allura kala biyu. Sai ta zo ta ce da ni ta zaga ta zaga ba ta samu ɗaya allurar ba. Sai ta ce da tun da guda biyu na rubuta miki allura, a yi mata ɗayar kafin da safe a samu ɗayar. Kilindima sun ce da ita da ceftriaxone, a yi mata ceftriaxone ɗin kafin da safe. Shikenan nasu ɗin ta koma da ita da yarinya, ita kuma ta koma cikin ɗaki. Can ba a fi minti 5 ba sai ta sake zuwa ta dinga buga ƙofa, bugun ƙofa irin na rashin mutuncin. Sai daga baya yarinyar take cewa ai wallahi yanzu sai na ƙarfafa abin nan, sai na jawo magana, sai na yi waye, sai na yi waye. Sai ta ɗauki waya, sai ta ji tana buga waya tana cewa ga ta an ta zo asibiti amma an wulaƙanta ta, an ƙi saurara ta.
Yanzu haka dai ƙasa da kwana guda ya rage kwamitin da gwamnan Kano ya kafa domin kammala bincike kan wannan turka-turka tare da ɗaukar matakin da ya dace. Yayin da a gefe guda al'umma ke ganin su ma likitocin suna da nasu laifin, inda a lokuta da dama ba sa abin da ya dace. Har ma kuma akan zarge su da wofintar da marasa lafiya lokacin da suke tsaka da neman taimakon gaggawa, ko kuma su ƙi ba su duk wani taimako da ya kamata. Da idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai iyalau su ɗau haƙuri. Ba za ka taɓa ji an ce an ɗaukaka ƙara ko an ɗauki wani hukunci mai tsauri ga jami'an lafiyar ba. Wani mutum da ya tattaki zuwa filin Inda Ranka ya shaida mana yadda suka kwashe da wasu likitoci a lokacin da 'yar uwarsa take kan gwiwa, na ƙin ba su kulawar da ya kamata, har ma kuma ya yi tsokaci kan wannan turka-turka da take faruwa.
Na ɗauki 'yata ke ta ƙarfe 12 na dare. Muka je na asibiti na Mariya, ka ce dai mu je asibitin Murtala za ta haihu. Mun je asibitin Murtala misalin ƙarfe 1 na dare. Sai suka ce mana likitoci ba sa nan. Suka ce mu tafi asibitin Nasarawa. Muka je asibitin Nasarawa, asibitin Nasarawa a nan ma suka ce ba likitoci. Muka ce to ko scanning ne ya kamata su yi mata. Da suka yi mata scanning din, aka tabbatar mana da yadda ma ta rasu a ciki. An taɓa tasu, su sun ce a aiko kawai sauke waccan. Mu kuma ga muna zuwa su ne mana wulakanci, su ne mana abin da suka ga dama. Ga dama, amma su ga an zo tasun ga an taɓa ta sun ce ba haka ba, ita me aka yi mata ma.
Sai dai ana alakanta wannan matsala da ƙarancin likitoci da ake fama da shi, kamar yadda shugaban ƙungiyar likitocin reshen jihar Kano Dr. Abdulrahman Ali ya shaida mana, har ma ya mana ƙarin haske kan yadda al'umma za su dinga bambance likita da kuma sauran ma'aikatan jinya.
Kullum za ka ji ana maganar cewa likitoci na bari ƙasar nan suna komawa wasu ƙasashen. To gaskiya abu ne da ya shafi ko ina, ba iya jihar Kano ba. Shi yasa kullum muke kira ga gwamnatoci da su yi ƙoƙari su samar da yanayi mai kyau. Idan ka samar da yanayi mai kyau, zai baka dama ka samu likitoci da yawa wayanda za su yi maka aiki. Ya kamata mutane idan sun zo asibiti su sani ba kowa ne likita ba. Akwai likita, akwai malamar jinya, akwai ma'aikacin lab. Idan ka zo ya kamata ka tambaya wane wane ne. A haka sai ka gane yadda in wani ya yi maka ba daidai ba, ka gane wane ne ya yi maka ba daidai ba.
To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ɗora da wani batu mai sarƙaƙiya inda wata mata ta zargi wani lauya da lalata mata rayuwa har ma kuma yake mata barazana. Ga wakilinmu Abdulrahman Hamisu na Madina da ci gaban labarin.
Wannan mata mai suna Hadiza Musa ta bayyana cewar mahaifiyarta ce ta haɗa ta da Keti Turaki da sunan zai taimaka mata ta yi karatu a Abuja.
Sai dai daga baya ta yi zargin cewa ya mayar da ita sadaka, har ta kai ga cewar ya yi mata ciki an zubar. Daga bisani ne kuma aka samu wani cikin da ta ce ta ƙi amincewa a zubar har sai da ta haifi 'yarta mace. Sai dai ta ce tun bayan haihuwar ne take neman hanyar da za a yi gwajin 'ya'yan halitta don tabbatar da maganar ta, amma ta ce abin ya gagara kamar da ta yi ƙarin haske.
Za ka yi ciki, in an kai ciki a je a cire. So sai na ce ni ko ba zan cire ba. Har cikin yayi wata 8, Turaki ta insisting wai sai an cire cikin. Na ce ni kuma ba zan cire ba. Sai na je na haifi yarinya. To ya ce yarinya ba shi ba, ya kai mu kotu. Ni duk abin da nake so a zo a yi DNA. Aka yi DNA, ba zan tsaya ina yin ƙarya ko kuma in ɓata lokaci na ban haba shi ba ne uban abin da na haifa. Ina roƙon gwamnati ta sa hannu a cikin wannan magana saboda rayuwa da yarinya na is at risk.
Babban abin da ke jan hankalin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam cikin wannan lamari ba wai alaƙar Keti Turaki da Hadiza ba ne, illa neman agajinsu don samun kariya daga zargin da ita Hadizan take yi na cewar ana neman rayuwarta. Don haka ne ma take roƙon fadar shugaban ƙasa da ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro da manyan malamai da ofishin cif jojin ƙasar nan da ofishin babban sufetan 'yan sanda da su kawo mata ɗauki, kasancewar yanzu haka ɓuya take domin barazanar da take fuskanta. To amma mun tuntuɓi lauyan barista Keti Turakisan, barista Usman O. Sulasan, don jin ko menene martaninsu kan wannan batu, sai dai da farko ya ce zai kira. Daga bisani kuma mun yi ta buga masa waya bai ɗauka ba. Mun kuma aika masa da saƙo bai dawo da amsar ba. Sai dai kuma a can baya Kabiru Turakin ya yi ƙarar Hadizar da mahaifiyarta a kotun yankin da ke Kado a babban birnin tarayya Abuja, inda yake ƙarar cewar ta yi masa ƙazafi. Haka kuma ya garzaya babbar kotun birnin tarayya Abuja ƙarƙashin mai shari'a Justice A.Y. Shafa, inda yake neman wasu kuɗaɗe da yake da'awar ya kashe mata kan ta dawo masa da su. Kuma yake neman kotun ta hana ta yin maganganu kan abin da take da'awar ya yi mata da kuma hana ta ɓata masa suna. Bukatun da lauyan Hadizan barista Usman Chamo ya soka, kuma alƙalin ya ƙi amincewa da bukatun hakan. To akan wannan batu ma mun so ji daga bakin lauyan Kabir Turaki, amma bai amsa kiran da muka yi masa ba, bai kuma dawo da saƙon da muka rubuta masa ba. Za mu ci gaba da bibiya.
To Allah ya kyauta ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Ita ma wata mata ta shigo filin Inda Ranka a yanayi na ban tausayi, inda take roƙon mai martaba sarki da gwamna su shiga tsakaninta da mai unguwar Daurawa Ƙoƙi, inda ake zargin yana cin zarafinta tare da yi mata barazana har ma da 'ya'yanta, wucewa ba za su auri ba, inda yake bi duk wani guri yana ɓata mata suna har ta kai idan tana so ta sayi wata kadara ya nema ta maƙarƙashiya ya hana ta. Ga dai matar mai suna Mariya.
Ni abin da ya haɗa mu da shi kawai na san dai iya karɓar mun bashin shinkafa, kuma in ya siya baya son ya bani kuɗin. Idan na aika kuma sai abin ya zama gaba. Yana ɓata min suna da ni da 'ya'yana. Ya ce 'ya'yana ma ko barin su ba zai ba su aure in dai yana raye, kuma ba zai taɓa bari ba a siyan min da guri a cikin unguwar nan in dai yana raye. Gidana ma da yana da iko da tuni ya ƙwace shi ya siyar da shi ya watsar min da kuɗin a bayan wannan. Yanzu na sai guri ma ƙarshe ya ƙwace gidan ya siyarwa da wani attajiri a Dawanau. Ina kira da mahukunta da sarkin Kano da gwamnan Kano su yi min adalci, su taimaka min, su shiga cikin al'amarin.
To dangane da wannan batu ya sa muka tuntuɓi mai unguwar Daurawa Ƙoƙi, wato Malam Kabiru Muhammad, sai dai ya ce wannan batu ba haka yake ba, har ma kuma yi mana ƙarin bayani a kai.
Maganar ciniki da ta yi maganarsa, an riga ta ciniki, ta zo ta tambaye ni cewa za ta siya, aka faɗa mata an siyar. Ta je ta samu masu gida suka tabbatar mata su sun siyar da wajensu. Daga baya ta samu wani mutum suka zagaya suka je suka ba da kuɗi a wajen da yake ba right person ba. Ƙarshe hakimin Dala aka kirawo mu ta faɗi abin da take da ƙorafi, aka kirawo masu waje suka tabbatar da cewa gaskiya kafin ta magana sun sayar da wajensu. Abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma har ga Allah kowa ya san halina da yadda nake zaune da mutane na lafiya.
To wannan kenan. Daga babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, 'yan sanda ne suka gurfanar da mutumin nan da ake zargi da kashe abokinsa ya kuma sace masa motarsa har ma da wayoyi. Mutumin mai suna Sadiq Jibril Hotoro ya gurfana bisa ƙunshin tuhume-tuhumen fashi da makami har ma da kisan kai. Barista Abdulsalam ɗan mai ɗaki shine ya gabatar da shi, jami'in kotu kuma Sa'idu Idris mai turare ya fassara masa, amma ya musanta.
Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Yusuf Ubala Muhammad ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 ga watan Janairun shekarar 2025 domin kawo shaidu. Ana zargin sa da karɓar kuɗin marigayi Bukar Adamu har naira miliyan 3 da nufin samar masa aiki a hukumar tattara haraji ta ƙasa wato FIRS, amma daga bisani ya ƙi dawo masa da kuɗin tunda aiki bai samu ba, har ma kuma ya bi shi ya kira shi gidansa ya hallaka shi, ya kuma gudu da motarsa ta kimanin naira miliyan 12 da wayoyin hannu guda biyu. Shi ma wani mutum da ake zarginsa da ƙwarewa wajen karɓar kuɗaɗen maƙaraya a harabar kotuna da nufin shige musu gaba wajen shari'a, ya gurfana a gaban wata kotun shari'ar Musulunci har ma ta aike da shi gidan gyaran hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun da fara dai ana zargin mutumin Safiyanu Audu Usman, inda yake yawan zagaye-zagaye a harabar kotun shari'a musulunci ta fagen alluna, kuma ake zargin ya karɓi kuɗin Ibrahim Barau har naira 23,000 da nufin zai tsaya ɗan uwansa da yake tsare a gaban kotun. Bayan karɓar kuɗin ake zargin kuma ya gudu. Daga bisani 'yan sanda su kama shi suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar bisa hukuncin tuhumar zamba cikin aminci da kuma cuta. Kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 11 ga wannan watan domin yi masa hukunci. Da ana zargin Safiyanu da yin dala-dalaya, wato ya nuna wa mutumin cewa shi ma'aikacin kotu ne kuma ya bashi wannan kuɗi domin ya tsaya wa ɗan nasa da yake tsare a gaban kotun. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, 'yan sanda ne su gurfanar da Sani Abubakar Garba ɗauke da takardar tuhumar zamba cikin aminci da cuta da cin dukiya ba tare da ka'ida ba. Bayan karanto masa ya musanta laifi amma ya amsa laifin karɓar kuɗaɗe. Ana zarginsa da karɓar kuɗin Muhammadu Sani har kimanin naira miliyan 20,400,000, inda ya ce zai kawo masa shinkafa har buhu 300, amma daga bisani babu kuɗin babu shinkafar. Kotun dai ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 7 ga watan 11 na wannan shekarar domin kawo shaidu.
To a gaida Baka Noma. A nan kuwa wasu mazauna unguwar Daɓai ne suka nemi ɗaukin mahukunta sakamakon yadda suka ce kwamitin 'yan sintiri a yankin na cin zarafinsu ta hanyar duka da kuma yi musu barazana. Wakilin Awwal Hassan Fage ya bibiyi wannan batu tare da haɗa rahoto a kai.
A cewar wasu daga cikin mazauna yankin, 'yan sintirin na dukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, har ma da kama matasa tare da yi musu barazana. Kamar yadda wasu daga cikin matasan yankin suka buƙaci da a shiga tsakaninsu da jami'an sintirin sakamakon yadda suke gudanar da ayyukansu a yankin.
Mutum yana zaune sai a zo a sa masa duka. Sun zo sun sassa mana duka, wannan bai musu ba, kuma sun koma kan iyayenmu suna magana ko tsoho ko tsohuwa, duk wanda fito a sa masa duka. Shi mun kawai daga cikin ya nuna bai san wannan ba, ya goyi da bayansu. In dai da damar da hukuma za ta yi mana adalci, gaskiya ta fito ya mana adalci.
Da an ce maka an yi sallar isha'i, to kowa yana cikin fargaba da taraddadin ta wace hanya ma ya kamata ya tafi gida. Ga mutane da wasu kalan makamai wanda iya ganin su wannan ya isa mutum hankalinsa ya tashi. Ya kamata a ce hukuma ta shiga cikin wani al'amari.
Ita ma wata budurwa ta ce 'yan sintirin sun doke ta tare da mahaifinta.
Sunana Ummi Lawa. Na leko sai na ga sun zo wucewa da sanduna, sai na ga sun sa doka. Ni da mahaifina muna tsaye a ƙofar gida, sai ya ce me ya haka ku bari. Sai suka ce kai ma sai mu kwaɗa maka. Sai na ce me ya muku da za ku kwaɗa mai? Kan gama magana suka kwaɗa min a ƙafa. So nake a kwatan mana yancin mu, abin da suka yi mana su ma a yi musu.
A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin tsaro na unguwar Daɓai, Baba Lili Abdullahi, ya bayyana cewa matasan yankin ne suka fara takalar su bayan da 'yan sintirin da yake jagoranta suka kamo wani da ake zargi da fasa shago tare da yin sata.
Da aka kamo ɓarawa da suka ɓalla ƙofa wajen ƙarfe 3 na dare suka sace wayoyi. To an to da shi, an zo an wuce ta wani layi, sai aka tarar da wasu suna shan wiwi, sai aka kamo su aka to da su. Sai kawai mutanen layi sai suka hau jifan mutanen mu. Don me yasa za a kamo wasu mutane? Sai mutanen mu a lokacin suka kare kansu suka to daidai wayannan mutanen.
Malam Sunusi Ahmad Dahiru shi ne dagacin yankin, ya ce ya samu labarin faruwar saɓanin tsakanin al'ummar unguwar tasa da kuma 'yan kwamiti, amma zai yi duk abin da ya dace wajen samar da daidaito.
Shi shugaba, idan aka ce ga wani fati guda biyu wani abu ya faru a tsakaninsu, to yana da kyau ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan fati ɗin don samun tabbacin abin da yake faruwa tsakaninsu. Ita fa zamantakewa ba fa za ta yiwu a zauna kara zube ba. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Allah ya albarkace mu da kwamiti na tsaro. Wannan shine a yanzu abin da ake samu a ƙasa ma da ya ɗaga wa mutane hankali.
To a gaida sarkin yaƙi.
Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata yarinya mai suna Khadija Abubakar, inda asibitin Murtala suka rubuto mata magunguna har na naira 4,000. Sai kuma takardar wani bawan Allah da asibitin Makka suka rubuto masa naira 40,000 wanda za a yi masa aikin idanunsa, kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata baiwar Allah mai suna Maryam Umar da mahukunta asibitin Malam suka rubuto mata naira 90,000 domin a yi mata hoto na ciwon laka da yake damunta. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Yusuf Mansur da asibitin Malam shi ma suka rubuto naira 713,000 domin a yi masa aiki kan wata larura da take damunsa, kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah har ma da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.